Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda kamar yadda sanarwa ta gabata za mu kawo muku shi a daidai wannan lokaci tare da baƙonmu musamman. Ga masu bibiyar mu a shafukan sadarwa 'yan yayi, fuskar baƙonmu za mu iya cewa ba baƙo ba ne. Distinguished Senator Ali Muhammad Ndume, kamar yadda wasu ku suka sani, shine wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya. Distinguished Senator, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Ya barka mu da Ibrahim. Jama'a, assalamu alaikum.
To, a matsayin ku na wakilan al'umma, distinguished, a gurguje saboda yanayin uzurruka, gashi ka ba mu lokacin ka saboda uzurruka, bari mu yi a taƙaice. Halin da ƙasa take ciki da al'amuran da suka shafi manufofi na gwamnati. Ku wakilan al'umma ku ne kuke da nauyi na bibiyar ɓangaren zartarwa da taka musu birki kan abubuwan da kuka ga sun saba da muradan al'umma. To, a baya-bayan nan abin da muka nemi dama izini domin tattaunawa da kai shine batun wannan doka da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake so a yi domin sabunta ko garan bawul ga fannin haraji na ƙasar nan, wadda an kawo ta majalisa har an yi karatu na ɗaya, amma kuma a baya-baya kana cikin waɗanda muka ji kun fito kun ƙalubalanci al'amarin, kama ba ta take da cewa dead on arrival. Za mu so mu ji ƙarin hujjojin da ka dogara da su na ƙalubalantar ita kanta wannan doka ko gyaran da za a yi wa waɗannan dokoki game da harajin ƙasa.
Bayani akan wannan mai sauki ne, don already wannan magana ya riga shiga cikin jama'a, kuma jama'a sun ɗauki matsayi. Mu kuma a wakilan jama'a ba mu da wani option banda mu bi abin da mutane suke so ko kuma ra'ayin mutane. Kamin su kawo shi majalisar da tarayya, wannan sauye-sauye da ko reform da ake kira za a yi wa haraji, an tattauna da gwamnoninmu duka na arewa, ko kuma gwamnoninmu na arewa sun zauna a ƙarƙashin shugabancin gwamnan Gombe, sun fito ƙarara sun ce wannan tsarin da ake so a kai majalisa bai yi ba, saboda haka a janye ta don zai cutar da arewa musamman da kuma Najeriya a gaba ɗaya. Sa'annan meeting nasu ɗin ya haɗa da shugabanninmu na gargajiya, wato sarakunanmu. Bayan haka, wannan matsayin da suka ɗauka kuma sun kai shi gaban NEC, wato National Executive Council, wanda shi mataimakin shugaban kasa, wanda kuma shi ɗan arewa ne, yake jagorta, yake chairman. Su Kashim Shettima, su kuma sun fito sun ce wannan sauye-sauye da ake so a yi ko reform da ake so a yi ba lokacin da ba za a kawo shi, ya kamata a janye shi. Bayan shi, mamakin da na ji shine shi shugaban kasa ya ce a'a, a bari ya je gaban majalisa, sa'annan a san ko gyare-gyare ko me za a yi. To, ni wannan abun ya bani mamaki. Dalili, don mataimakinsa fa yana ɗaya daga cikin wanda suka ce a'a. To, mu kuma wakilan jama'a, wanda kuma shugabanninmu, wato gwamnoni da sarakuna da sauran gwamnoni na wayansu jihohi, sun ce a janye, mu kuma sai mu ci gaba mu ce za mu yi wani gyaran fuska ko kuma me a kai? Ai shi yasa na ce wannan maganan fa in ba a janye ta ba, to is dead on arrival, ma'ana a mace take. Dalili guda uku. Na farko shine, in za a yi sauye-sauye ko kuma wani matakin da za ka ɗauka, ya kamata ka san lokacin da za a iya ɗauka wannan matakin ne ko kuma a'a. To, wannan amsansa ƙarara a'a ne. Don me? Don halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki yanzu. Ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya ana fama da matsalan drought da matsalan flood wanda ya shafi abincin da za a ci. To, a Najeriya yanzu haka, a cikin bayan ma damina ana harvesting kayan abinci, duk da haka kuɗin farashin abinci ya yi menene na gauran tashin gauran zabo. To, yanzu kuma a wannan lokacin da mutane suke struggling su rayu, ka ce za ka ɗora musu wani haraji, ai ka ga na farko wannan ba daidai ba ne, ba lokaci musa ba ne. Ɗaya kenan. Na biyunsa, akwai babban matsalan da suka sa a ciki, shine maganan derivation.
Derivation na ma'ananta yanzu kaman Dangote shi yana tatsan mai a Lagos, amma shi ɗan arewa ne, kuma duk mai da yake sayarwa dole akwai VAT a kai. To idan wannan VAT da aka tattara, wai Lagos ne za ta ci kashi 60 daga cikin kaso da aka
Saboda shalkwatar matatar yana Lagos.
yana Eh, haka kuma bankuna da suke na Najeriya mafi yawansu suna Lagos ne. Haka mafi yawan masana'antu suna Ogun da Lagos ɗin ne. Don me? Don su fi kusa da teku, wato port namu inda ake shigo da kaya. To kaga wannan shi ma babban matsala ne, duk da cewa masu sayan kayan sun fi yawa a arewa, don mu muka fi yawa. A ce kuma ban amfanin harajin da aka tattara akan wayannan
masana'antu.
Masana'antu da masarufi ne ko me ake cewa, duk daga arewa ne. Kaga wannan ba daidai ba. Na biyu kuma, shi maganar derivation magana ne na kundin mulkin kasa, ba wani maganan wani FIRS ko wani wanda zai tsona a gefe ba.
Ma'ana, na fahimci ka, ya ma saba da dokar ƙasa kenan.
Ya ma saba da dokar kasa. Idan za a kawo maganar derivation, sai an gyara constitution. Ba wai a yi wani doka ba. Dokan nan ba zai yiwu ba. Duk kuma constitution ya faɗa, ya ce duk dokan da ya saba da kundin mulkin kasa is null and void. Sai ya sa na ce maka wannan maganar is dead on arrival. Na biyunsa shine maganar ƙarin VAT. Ya Najeriya suka ji da ƙarin da VAT da ake da shi 7.5% ma yanzu, balle a ce za a ƙara wani abu? Mu mun kalubalanci lokacin da aka ɗaga daga 5% zuwa 7%. Record ɗin yana nan, ne na kalubalanci haka. Ban ce kar a biya haraji ba, iyayenmu sun biya haraji kuma suna fariya da biyan haraji, amma a lokacin suna ganin amfanin harajin da suke biya. Yaransu za su iya zuwa makaranta, za su iya su yi walwala a cikin garin da suke, ba maganan fargaban tsaro ba, hanyoyi. Duk da kankantan tattalin arziki da ake da shi lokacin, hanyoyi suna zuwa daga arewa. Maiduguri za ka tashi ka shiga jirgin kasa ka tafi Lagos. Yanzu babu, ba za ka iya zuwa daga Maiduguri zuwa Kano ba, ba jirgi. Sa'annan a ce mutane su ƙara biyan haraji, kaga wannan ba daidai
Ma'ana, ta ɓangaren mahangar kuma gwamnati bata sauke nauyin hidimtawa al'umma a ƙasa ba.
Eh, balle ta nemi ƙari.
Kuma za ta yi musu ƙarin haraji.
Ƙarin abin da za su biya. Kaga gaskiyar magana kenan. To, kamar yadda na ce maka, mu arewa ba wai tsoron ƙarin haraji muke ba. Kamin ma mutanen kudu su san haraji ko kuma su fara biyan haraji, iyayenmu suna biyan haraji. Ni na tuna akan cewa lokacin da muna yara, kowane shekara a gaban ajiya ko lawan ko mai tara haraji, mutane mu sukan je su biya haraji, suna riƙe da abin nan, receipt na harajin da suka biya. Saboda haka ba wai don ba ma son biyan haraji ba.
Ba wai tsoron harajin kuke.
Ba wai tsoron haraji ba, kuma ba wai ma tsoron ake cewa ko don gwamnatin arewa za ta fi moriyan abin da za a tara ba ne. Mu 'yan talaka ne, mu arewa ba mutane ne ma wanda suke dogara da abin nan. Najeriya lokacin da aka kafa ta babu mai. Abin da muke da shi shine abubuwan da ake samu a arewa da kuma abin da ake samu a kudu. Mun yi abin da na sani, a can kudu koko ne da ake kaiwa kasan waje, mu kuma muna yin gyada da dawa da wayan su riɗi da auduga. Su a kasan Inyamurai kuma suna da manja da sauransu da kuma coal kamin nan lokacin. To mu kuma arewa Allah ya ba mu tattalin arziki daban-daban, kawai dai abin da ya rage shine a sarrafa shi yadda ya kamata bisa shugabancin da ya kamata. In ba haka ba, mu arewa alhamdulillah.
To, ta ɓangaren abin da ya shafi kalubalantar wannan batu da kake yi, ba ka samun goyon bayan wakilai 'yan uwanka ne, ma'ana abokanan aiki, ya kasance kai kaɗai ake yawan jin aman muryarka don kare haƙƙin talakawa, har ma wani lokacin abokanan aikinka suke kalubalantar ka da cewar ka zama ɗan tawaye?
Eh, na farko akwai gaskiya da kuma rashin gaskiya a cikin wannan abu. In ka lura, ni ina ɗaya daga cikin tsofin members daga arewa wanda muke majalisa. Ina jin banda Ahmed Lawan ba wanda ya ɗara mun, shi ma da shekara 4 ne. Na biyu, ina ɗaya daga cikin wanda zan ce babba, me babba bisa shekaru, shekaru na 65 yanzu.
To kai kuma ka san mu yadda tarbiyyar mu take. Ni shirun da nake gani ba wai suna adawa da abun da ra'ayi na bane. A ina tabbatar maka, in za a yi zaɓe ranar da za su kawo wannan kudirin, to ina tabbatar maka cewa mu yan arewa musamman da ma yan kudu da yawa, na yi magana da su, suna tare da ni akan wannan magana. Maganan da ya sa, dalilin da ya sa suka yi shiru, ba wai suna adawa da ni ba, a'a. Don da a cewa suna adawa da ni, da za su fito fili su ce suna adawa da ra'ayina. In ka ji shiru, to wato amincewa ne. Ina gaya maka.
Amma ba za su iya fitowa su ma fili ko dan talakawa su gane cewa eh, suna wakiltar su yadda
A ba za su Wayansu su ma da yawa za su fito, kuma za ka ji ai na yi magana da yawa daga cikin su, na ce mun je majalisa fa ba za mu yarda ba, suka ce muna bayan ka. To ba ya isa ba? Ni ina gaya maka, kuma ranar da za a yi wannan abun, ni zan matsa akan cewa, kuma su ma sun yarda akan cewa kowa ya tashi ya ansa sunan uban shi. Kana tare da wannan abun, a'a, ko kuma baka tare da shi? Don muna wakiltar jama'a ne. Kuma ina tabbatar maka fa, wannan abun ba zai tasiri ba in ba dai an je sun janye, sun yi gyara, sun dawo da shi ba. Mafi sauƙi garin shugaban kasa yanzu ya janye wannan abun kamar yadda gwamnoni da shugabanninmu suka faɗa. Ba wani maganan wai ya bi wani majalisa. To ni yanzu gwamna na da sarakunan wajena da kuma talakawa na sun ce wannan abun bai yi ba, ni me zan ce? Don in kona ina so fa, in sun ce ba sa so, to ba ni ma ba na so, don wakiltan su nake. Ko da ina so, tun da talakawa na da shugabannai na sun ce ba sa so, ba sa so, ba ma so. Maganan ma wai a je a public hearing, wani public kuma? Don public din sun riga sun faɗi ra'ayinsu. Gwamnoninmu ne su ne shugaba a jiha, sarakunanmu ne su ne shugabanni a community namu, gwamnonin National Economic Council su ne gaba ɗaya, wato kwamiti na tattalin arziki na ƙasa a ƙarƙashin vice president namu ɗan arewa. To mu yan arewa, don mu ba yan halal ba, sai mu je mu kuncewa shugabanninmu zani a kasuwa?
Ta ai ganin wai tunda gwamnatin kamar ta tsaga ta ga jini, bukatu da yawa idan ta kawo gaban majalisar kamar sahale mata ake yi kawai, ko da al'umma din ma ba sa so, ganin cewar akwai ta ƙarƙashin ƙasa da ake zargin ana ɗan ba da toshiyar baki ko na goro, sai ya zama kawai shugaban ƙasa ya samu abin da yake so. Baka jin wannan tarihin ne wata zai maimaita kansa, shi yasa shugaban ƙasar ya dage ya ce shi?
Na daɗe a majalisa fa. Duk wannan da kake gani, inda shugaban ƙasa zai ji nawa, sai ne bi maganan da gwamnoninmu suka riga suka faɗa da sarakuna da gwamnati. Don me? Don haka suka ruɗi Obasanjo lokacin third term. Ana ganin kamar cewa za a iya yin nuku-nuku, ko kuma za a iya arm twisting, ko kuma za a iya rabar da kuɗi ya yi tasiri. Bayan an raba wa mutane kuɗi, abun ya je ya mutu. To wannan ma zai abun da zai same shi kenan. Insha Allah.
Amma ta ɓangaren abin da ya shafi kalubalantar da gwamnati da kake yi, baka da kusanci da shugaban ƙasa ne da zaka riƙa bashi shawara?
Ina da
Fuskar ko sai ya kasance sai dai a riƙa yawan jinka, wata shi isa ma suke ce maka ɗan tawaye.
A'a, in su kira ni duk abin da suka ga dama ba. Inda ni ba senator ba, da ba zan yi magana ba. Ni waye to? Amma ni senator ne. Me ya senator kuma? Senator kuma Yawwa.
Wakilin jama'a.
To kuma bari in gaya ma. Wa America da muke ƙofa. Kai kana gani kwanan nan Donald Trump ya tsaya zaɓe. Akwai sanatoci da yawa wanda na sani yan sun kalubalance shi, ba su goyi bayan shi ba. Ai ba a kore su a Republican ba, ko kuma ba a hukunta su ba. Kuma kai kana gani, ai na turo maka wani video, wani senator yana sukan maganan tax A ƙasashen Afirka ma.
a ƙasashen Afirka.
Shi dan America ne fa, amma yana shuka abu kare-kare. Kuma na tura maka video kwanan nan, Ghana sun yi watsi da abin da shawaran da World Bank da kuma Amina suka yi akan maganan haraji da kuma kare-karen wayansu taxes da suke yi, kuma sun samu ci gaba. Ɗaya daga cikinsu shine Rwanda, na biyu shine Uganda, na uku shine Ethiopia, abin nan, Egypt. Na kusa-kusa da mu kwanan nan Ghana sun watsar da wannan abun nasu, kuma sun samu ci gaba.
Duka Waɗannan sun yi watsi da shawarwarin Bankin Duniya da asusun
Kuma sun samu ci gaba. Yanzu masana'o'inmu da wanda suke Lagos ɗin ma da yawa sun bar Najeriya sun koma Ghana. To in ka ƙara haraji, sauran da suka rage ɗin ma warewa za su.
Wato
Su wayannan mutane, bari in gaya maka Ibrahim, Ba sanin komai suka yi ba wallahi.
Suwaye?
Su wayannan masu ba shi shugaban kasa shawara yanzu din, don wayannan mutane ne wanda su je sun yi karatu a America, wanda suke gani suna da sani, a wanda sun yi commissioner a Lagos, wanda mafi yawan su yan gida ne. Yan gida kuma me zai ga mai gida? Mai gida ya kamata ya samu abokanansa da kuma associates ɗinsa, ya tara shi kusa da su don ya ji shawarwari daga wajensu, wanda ɓaro-ɓaro za su gaya mishi gaskiya in yana so ya ɗauka. Kai, akwai a baya ma Obasanjo, for example, abin da ya sa Obasanjo yana suna har yau ba komai bane, don lokacin da ya zama president ya tattara mutane na gari masu sani, masu faɗa a ji, masu kuma abin nan, su Sani Zangon Daura, su Adamu, marigayi Adamu Ciroma, su TY Danjuma a nan kenan, da su abin a kudu ma mutane da yawa wanda tsayayyu, wanda suna da sani. To amma wanda aka tara yanzu, wannan yan gidan Tinubu ne mafi yawa.
Duk ba shi ma abokanansa bane waɗanda?
Ba, wannan yan gidansa ne mostly. Ka gaya mu abokinsa ɗaya da yake cikin gwamnati, babu. Yan gidansa ne wanda dama cin su da shan su tun lokacin da ma bai zama president ba yana
Saboda haka su ba za su iya kallon shugaban ƙasa su gaya mashi gaskiya?
Babu. Ni kaga irin gaskiyar da zan iya gaya mishi, ɗayan su ba wanda zai isa ya faɗa. Kuma a sirce ma daga baya suna kira na su ce, maganan da kai kake fa mu ba za mu iya yi ba, daidai ne. Don na ce musu, ku gaya mun maganan da na yi wanda ba daidai ba. Kuma Ibrahim, ka taba je a cikin interview da nake da kai na zagi shugaban kasa? Ba zan zage shi ba don ya girme ni, shi kuma shugaba ne, biyayya ga shugaba kuma addini ne, ka gane ko? Amma ba zan bauta mata ba.
Wai sigar faɗin gaskiya, tunda kana da kusanci da shi, musamman jam'iyya mai mulki, jam'iyyar ku ɗaya, watakila alakar mulki ma ko kusanci a baya ya taɓa haɗa ku, baka jin ya kamata ya zama sirrin gaya mishi gaskiya ɗin ya kasance tsakanin kai da shi ne, ba a media ba?
A ba dole ba ne. Haka dama shi ya fi kyau, ka gane ko? Amma in dai dole wai sai ka bi wani nuku-nuku, a je bakin gate na villa a ɗauki hotonka, a yi telefon cewa ga wani yana nan, kamar ba a san ka ba. Ni ba wanda bai sani ba a ƙasar nan, kuma ba wanda bai san mu muka kafa APC din ba. To me yasa ni yanzu a wannan shekarun, ko kuma a lokacin da ma nake abin nan, sai na je gujen shugaban kasa na yi booking? Lokacin Obasanjo, in kai senator ne, in kana so ka gan shi, awa 24 ne. Ko kai dan adawa ne, ko zagin sa kake yi, ko me ne, Obasanjo, ina gaya maka, za ka gan shi a cikin awa 24. In kai dan majalisan wakilai ne, to awa 48 ne. Ita Giwa ita ce liaison. Kawai za ka je ofishinta ka rubuta ka ce kana so ka ga shugaban kasa, shikenan za ta kira ka a waya. Daga ta shiga kuma a gate tana jiran ka, za ta kai ka wajen shugaban kasa inda ake kira red carpet. Shi shugaban kasa zai zo ya karɓe ka. Shi Obasanjo kenan fa. Duk da
Saboda haka ba wani alfarmar ga wasu.
Wani mene alfarma? Ya senator zai je yana booking don ya ga shugaban kasa? Waya yayi ya kamata. Obasanjo kuma, bari in gaya maka ɗaya, gwamnoni da ministocinsa da mu ma yan majalisa, musamman senators, yana suna da numban shi. Ba sai ka je ba, za ka buga mishi waya zai ɗauka. To shugaban kasa yanzu su sun kulle shi, wayansu har ma suna kasuwanci da ganin shugaban kasa. Ni na samu labari sai ka bada wani abu ko kuma sai ka kashe murya ka je ka ga shugaban kasa. Me zan aljanna ake da shi a wurin? Babu.
Amma akwai bayanai da suka dan Da alaƙa ta kusanci da shi.
To ka ji ɗaya kenan. Ka ji na sosai. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, sani wakilin jama'a ne. Wa ya ce dan siyasa ya kamata yana magana a cikin sirri? Aikin mu magana mu yi shi a cikin jama'a ne, don jama'a muke wakilta. So duk wani dan siyasa yana cewa yana faɗin magana ta bayan fage, to ba siyasa yake ba. Siyasa ya tanadi ka je ka faɗa. Duk yan senators na kaga na America inda muke ƙofa, suna fito su faɗi ra'ayinsu, kuma ba wani tsoro, ba wani abu nan. Kai, wayansu ma zagi ma shugaban kasa suke in ransu ya ɓaci. Ba ka taba ji an hukunta su akai ba, don ra'ayi ne, ko ba haka ba? An ka ji za
Ka ce ai waɗanda suka kewaye shugaban ƙasa sun fita waje, sun je sun yi karatu a wajen, ba su samu gogewa da za su ba shi.
Goge wanda suke samu na kasan waje ne, ba dole ne ya yi amfani a Najeriya ba. Abubuwan da ake a kasan waje ya yi aiki, ba dole ne ya yi aiki a Najeriya ba. Yanayin da ake magana kamar yanzu na harajin nan, yadda suke a America, bari in gaya maka, ba ka biya haraji sai in ka isa ka biya. Haka kuma yakan a halin da yanzu Najeriya take, ya kamata a soke haraji kwata-kwata ba.
Gaba ɗaya ma.
Eh, sai lokacin da 'yan Najeriya sun samu walwala. Eh. Ah, to mutum yana neman jini.
Soke da wannan kuɗin za a gudanar da mulki, tunda ana ganin
A'a, kuɗin na ai ba na haraji ne kawai ake gudanar da aiki ba.
Mafi yawa abin da ake gudanar da aiki da shi kuɗin mai ne da na kasan nan ake yi, da kuma wayansu haraji na daban-daban wanda yake kuɗaɗen shigowa. Ba wai sai haraji kawai ba ne. Ba wai harajin da ake magana na VAT da wannan derivation da suke so su kawo ba, wannan ba shi ba ne. Akwai ƙasashen da magana talaka ya biya haraji ma bai taso ba, balle kuma suna magana a cikin wannan sabon tsarin wai za a baka mai tax refund, akwai tax return, ka biya tukuna, sai in shekara ya kare ka je ka nuna cewa kai talaka ne, bai kamata ka biya wa haraji akan wannan ba, akan wancan ba, sai a mayar maka. Wannan magana ba maganan banza ba ne, maganan banza ne. Maganan da yanzu ya kamata a cikin wani halin da ake ciki shine a ɗauke haraji.
To ganin cewa
Kana ji, bari in baka example. Na sha gaya musu ai. Na ce kaman ci Tinubu zuwansa yanzu kaman zuwan dokta ne. Ka gane ko? Ka zo an kawo maka patient, eh? Patient nan bai da lafiya. A cikin rashin lafiyansa yana da mene ake cewa malnutrition. Ai da farko zaka ciyar da shi ne sosai, jinin shi ya dawo, sa'annan ka warka kamin ma ka yi masa operation, sa'annan ma ka yi tunanin magana ya cewa to ya kamata jininka ya yawa yanzu, bari za a cire maka lita 1 don a ba wani wanda bai da jini. Ai mutane da yawa suna zuwa asibiti su je su ba da jini kyauta. Don me? Don
Wai distinguish, abin da nake cewa, tunda ka faɗa kana da kusanci mai kyau da shugaban ƙasa. Babu hanya ne yanzu da zaka iya zuwa kai ma an kulle ma ƙofa yanzu?
Eh, an kulle ƙofa. Abin da ya sa sau biyu na rubuta wasiƙa, mun yi magana da matan president ɗin ma, kuma zan ce na yi magana da wayansu wanda suke tattare da shi ɗin. Ai ba sai ma na nemi in gan shi ba, yana ji ai. So ɗaya ko biyu mun sa da shi, ya ce ina jin maganan ka fa, amma me yasa ba za ka zo mu yi maganan tukuna ba? Na ce a kun kulle ƙofa, in kun buɗe ƙofa ko in kun neme ni zan je.
Amma kafin wannan Kafin ya zama shugaban ƙasa, ya zurfin alaƙar take?
Amma ni ba zan daina magana ba. A'a, ai ina gaya maka, ni da Tinubu, ina ɗaya daga cikin 'yan arewan da suke kusa da shi. Da ni da Kashim Imam da NSA nashi yanzu Ribadu da Habu, wane Habu, wani mutumin sanatan mu na Katsina, Habu, Senator Habu, Habu mene, wallahi ga sunan ya ɗauke mun, da shi SGF yanzu da kuma wannan kamin shi ma ya bijire, Babachir, da Boss Mustapha. Wayannan su ne 'yan arewa wanda suke kusantan shi shugaban ƙasa. Kai, ni hatta ma in na je Lagos bana cin abinci ko ina banda a gidan Oba of Lagos, wanda yana zama mun kaman uba, ko kuma a gidan Tinubu. Matan Tinubu mun zauna da ita a majalisar shekara 12. Amma a zama na yanzu ba zan je bayan sun san ina nan, kuma mun yi gwagwarmaya, ya sa ni ma na yi gwagwarmaya kamar naɗa zaɓen Akpabio, shi ya sa ni na yi in zo daga baya ina zuwa ina roƙon wa'yansu wanda ba abin nan ba, yan gida, in ce wai ta wajen su tukuna zan
Distinguish, akan abin da ya shafi wannan matsaloli da suka shafi arewacin Najeriya. Ina manyan su arewa suke da ba sa jin ɗuriyarsu suna fitowa suna mara muku baya akan irin waɗannan al'amura?
A'a, manyan arewan nan, ni ba ni ne zaka tambaye ni wannan magana ba, amma kowa yana da dalili, kuma kowa da yadda Allah ya halicce shi. Ni ana kiran irin mu extrovert. Akwai wanda kuma Allah ya halicce su introvert. Ni da kaina zan je wata rana in zauna in ce wallahi ni ba zan sake magana ba, don mutane suna ce wai ɗan tawaye, a mutane suna ce wai ga rebel suke cewa da Turanci. To sai na ce to shi zan yi tunanin ce kai wannan abun ko dai ya kamata in yi magana, in daina magana. Akwai lokacin da ma na ba kaina, na yi ma kaina fatawa, na ce kar ka sake magana sai dai so ɗaya a wata ko wani abu nan. To amma sai ga yanayi zai taso, kamar yanzu wannan kwatsam suka kawo mana maganan ƙarin haraji, to sai zo na in shiru? Ba zan yi shiru ba. In wanda baya so ya saurara ba dole ba ne, ka gane ko? In wanda zai ɗau maganan da zai ɗauka ya ɗauka, in wanda zai kira ne wani meye ma oho, Allah zai yi mana shari'a tsakanina da shi.
Ba a samu ta yanayi da wasu daga cikin manyan arewa suke kiran ku wakilai don su zauna da ku akan irin waɗannan matsaloli da suke tasowa?
A babu tukuna, amma suna shirye-shiryen haka. Ni kuma ni ma abin da ya ɗaure min kai gaskiya kwanan nan shine malamanmu su fito suna wayansu maganganun siyasa wanda bai shafe su ba, kuma wanda bai reflecting abin da talakawa suke so ba. Wallahi sai in ji kunya. Akwai ranar da na ji wani wa'azin da wani malami ya yi, ni kaɗai a ɗakina, sai da na yi kuka wallahi.
Don fastoci ban ji suna irin wannan magana ba. Muna da kuma manyan Kiristoci, shugabannin Kirista Arewa, ban ji suna wannan magana ba. Amma ka samu malami wanda ya kamata ya fito ya faɗi gaskiya, ya je yana defending abun da ba haka ba. To ai kaga mun shiga irin wani hali. Sarakunanmu suna da dalili, na tabbata, don dama su ba masu surutu ba. Manyanmu su ma kila suna da dalili ɗaya biyu haka wanda ni ban gane ba. Amma ni abin da yake bani mamaki shine su fa minan manyan kudancin Najeriya, eh? Zan ƙirga maka, akwai Afenifere, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba suna fita su faɗa ma shugaban ƙasa gaskiya, su kai su yi suka ma mai ƙarfi. Akwai Yoruba Council of Elders, su ma sun fita. Akwai Wole Soyinka, shi ma babba ne, ya fita. Akwai manya-manyan su wanda sun fita sun yi magana Obasanjo shekaran jiya nan ne ma ya je magana mai zafi ma shi ma akan shugaban kasa.
akan Maga Obasanjo shi ma.
Amma namu shiru kake ji. Kuma mu da ma an yi shiru din an bar mu, to wannan ma da zan ji daɗi. Amma wayannan mutane suna zagin mu arewa, na kiran mu wayansu sunaye wanda mu talakan Najeriya shi akwai wani talakan da ko Kano nan ma bai taba zuwa ba, yana ɗan Kano ne kuma a zo kuma ana sukansa. Shi gwamnati ma bai gan shi ba. Me gwamnati? Shine tsaro da kuma walwalan jama'a. Duk wannan babu yanzu. Kuma a zo a ce za a ƙara mishi haraji, kuma a zo a je ai shi liability ne a Najeriya. To wannan arewan mu na da, a da arewa ta ba da gudumawa a ci gaban ƙasar nan fiye da sauran. Kuma mu ba saurin shiga Najeriya din ma muka yi ba. Lokacin da za a kafa Najeriya, yan arewa, musamman Allah jikan ran su Sardauna da manyan masu Tafawa Balewa, ba su yi gaggawan ko rawan jikin shiga kasan da ake kira Najeriya din ba. Yanzu kuma sai suna gaya mana wai mu liability. Ni yanzu da kake gani na nan, zan iya ƙirga maka sau nawa na je Lagos. Babu da haɗa da su a can kasan kudu. Amma Kano ma kwanan nan ba su nawa na zo ba. Maiduguri suna zuwa kullum. Akwai yan Najeriya da yawa. Ni yanzu kamar yadda nace ma, abinda suka damu da shi din ni ban damu da shi ba. Yan arewa da yawa ba su damu da shi ba. Duk Yorubawan da suke cikin gwamnati ko Inyamurai suna nan suna kashe kansu su yi ƙoƙari su koma kasan waje, ko kuma su ɗauki iyalin su je su haifu a kasan America ko Ingila don su zama yan kasa. Ka je ka ƙirga yan arewa nawa haka suke, zaka samu babu. A cikin matasan mu nan ma da suke cikin wahala, zaka samu nasu za su zo har Kano nan, su je Sokoto, su je bai, suna ƙoƙari su tsallaka su je kasan Turawa su yi. Yan arewa nawa zaka samu a ciki? To in ba contentment da arziki ba, kuma talauci ba abin nan yake ba, a zuciya ne. Mu ba mu da wannan. Inda a ce za mu yi harnessing resources namu ko matasanmu, mu taimaka musu su koyi sana'a iyayenmu, noma da sana'a da kasuwanci, ai su ne za su zo suna nema. In ka duba fa na arewa, ba abin da Allah bai bamu ba.
To amma akwai abu guda ɗaya. Baya ga manyan arewa, tun da kalubalen yana da yawa ga jagorori, ai su kansu gwamnoni da kace sun yi wancan zama sun kalubalanci gwamnati akan wannan batun haraji. Su ba su da alhaki musamman na farfado da masana'antun yankinmu da suke ta durƙushewa kullum?
To ai shine, don an je an warwatse ne, ai an shiga tsakanin mu an yi mana divide and rule. Ina NNDC take? Akwai kwaikwayon da suke yi yanzu ba ni ne fara ta a majalisa, North East Development Commission. To an ga dan amfani da zai iya yi mana a can ɓangaren North East don baran da Boko Haram suka yi mana. Yanzu an yi na North West, eh? An yi kuma na North Central, an yi na South East, an yi na South West. To yanzu sai mu jira mu ga wani irin tasiri zai yi. NNDC ɗin nan yanzu, lokacin iyayenmu, lokacin da Sardauna suka kafa shi, ya haɓaka tattalin arziki. Su suka yi Arewa Textiles, menene menene, da muna da industries da yawa. To gwamnoninmu yanzu maimakon su taru da manyanmu su haɗa kai da mu yan majalisa mu duba tattalin arzikin da Allah ya bamu, komai da suke magana a kai nan ma mai ba abin da babu yanzu a arewa. Akwai shi a Bauchi, an tona an gani, ina ya tsaya? Akwai shi a Borno, a tun da farko an samu akwai gas sosai, ina ya tsaya? Akwai shi a Adamawa, akwai shi a Sokoto bai, muna da steel a Kogi, muna da gold a kasa da tebul zaka je ka cire gold a Zamfara da Taraba da sauransu. Muna da wildlife da kuma wajen tourist a Plateau, Taraba, ka je ko ina.
Yawan buɗe idanu da ma'adanai Allah ya bamu.
Yawa. Kai, bari in gaya maka, ko kasa yashin da muke da shi a arewa babban arziki ne. Muna da bitumen, A Borno muna da Lake Chad a Borno wanda zai a nan Northwest kuna da dam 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 daban. Lokacin nan in ka tashi daga nan Kano har ka je Kaduna, za ka samu rani da damina ana noma, ana rasa inda za a kai kayan abinci. Dangote ya buɗe a factory yin tumatir a nan kusa, ina yake? Ba ya rufe don babu ba a samun tumatir da zai sarrafa din. Duk irin wayannan abubuwa don rashin haɗin kai, yanzu gashi muna ganin wulakanci, ana ganin mu kamar mu liability ne akan mutane.
Yanzu nauyin da yake kanku, daga ku wakilan al'umma zuwa su manyan arewa har da gwamnonin naku gabaki ɗaya, menene ya kamata ya zama shine babbar ajandar da ya kamata ku sa a gaba?
Babban ajanda shine ya kamata mu haɗa kai don mu samu ci gaba, mu yaki maganan musamman na tsaro na farko kenan. Na biyu, wato mu ɗauki mataki akan farfaɗo da masana'antunmu da abubuwanmu na gargajiya. Idan ba mun yi haka ba, to za mu ga wulakanci.
To, distinguished senator, a baya-bayan nan akwai wani al'amari da ya faru wanda shi ma ya shafi ci gaban yankin arewa. Duk da cewa gwamnati ta sa baki ko shugaban ƙasa ya sa baki an kawo ƙarshen al'amarin kama yara 'yan zanga-zanga da aka yi, ƙananan yara waɗanda ake ganin shekarunsu ba su kai ma a kai su a ba su wani treatment da aka ba su ba, aka haɗa su da manyan masu laifi da sauransu. An ga yadda aka hora su da yunwa kafin daga bisani da aka yi ca gwamnati ta zo ta shugaban ƙasa ya bada umarni ce a sake su, an yafe musu. Amma wannan bai zama nauyi akan ku ku manyan arewa ba da ƙalubale ta fuskar ƙoƙarin gyara makomar yaran mu masu tasowa?
Eh, wannan yana daga cikin matsalan da muke da shi ke a arewa. Maimakon mu yi amfani da yawan mu, to kuma muna abusing yawan da muke ciki, musamman wanda ya shafi yara a wanda ake cewa ko almajirai ko kuma kanana. Da farko dai babban kuskure suka yi akan su je su kakkama yara kanana. Ba wai in yaro ya yi laifi a kara hukunta shi ba, amma hukunci ba irin wannan wanda za a je a kallaza musu kwana wata 3 suna nan, kuma mafi yawa daga cikinsu daga nan Kano a arewa ne, musamman ma Kano, Kaduna da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. To kuma inda ni nake ragar ma shi shugaban kasa kenan, duk inda ya ga an yi kuskure sai ya ɗauki mataki na gyara. To amma gyaran da aka yi, na faɗi na ra'ayi, sai dai don in maimaita shi akan cewa ba wai za a je a rehabilitating nasu ba ne, a'a, a biya su diya, an zalunce su. Shine gaskiyar magana. Dama kotu ya kamata ya ƙara da cewa an janye magana, amma yadda aka hukunta su ɗin nan ba daidai ba ne. Saboda haka an yi warning nasu, amma a biya su diya don gallaza musu da aka yi na kwana na wata 3. Har yanzu adalci da aka yi musu, ni as far as I'm concerned, bai yi ba. Kuma na tabbatar da cewa akan irin wannan abun ban tsammanin zai sake faruwa ba. Kuma shugabanninmu ya kamata mu ɗin a zama mu sake dagewa akan mu tabbatar cewa wannan abun bai faru ba. Wannan abun ba wani abu ba, suna magana wani treason da meye da sauransu, kuma suna wayansu bayani sai kowa ya yi shiru a kai. Wannan ba magana ba ne. Ni ba lawyer ba ne, ko da shike matana da yarana da yawa akwai lawyer. Amma yanzu ni in mutum ya haukace ya fita hanya, babban mutum ne fa, amma da taɓaɓɓen hankali, ya ɗaukar tuta na Russia yana yawo da shi, ya ce a canja gwamnati, a canja gwamnati, sai ka je ka kulle shi? Babu. Za ka ɗauke shi ne ka kai shi asibiti mahaukata, ka tabbatar cewa shi mahaukaci ne. In an ce shi mahaukaci ne, to ai wannan sai a ƙyale shi kawai, a yi ƙoƙari a yi treating nashi ya warke. To in yaro kuma ya ɗauki tutan Rasha yana yawo da shi yana cewa a juya gwamnati, a juya gwamnati, ba wai za ka ɗauke shi ka je ka sa shi a prison ka je ka gallaza mishi masifa ba. Lokacin da muna firamare muna shayin laifi, abinda ake yin an kira ka an gane cewa ka yi laifi, sai a ce to gashi ka yi laifi, bai kamata dama ka je kasuwa ranar da ake makaranta ba, ka tashi an kama ka a kasuwa, za a yi maka bulala 6, a kwantar da kai a baka bulala 6, in ka sake 12 za a yi maka. Ai in kana da hankali, biyu din ma yanzu shidan da aka yi maka ya ishe ka nan gaba, ai ba za ka sake kusa da hanyar kasuwa ba ma balle kai. Amma wannan irin wayannan abubuwa gaskiya abun takaici ne gaskiya. Amma kamar yadda na ce, shi shugaban kasa ya yi abun da daidai, a zo ya ce a sake su, an sake su. Kuma gwamnatin Kano sun je sun abuna. Da farko ma tukuna ai bai kamata ma a kai ga haka ba. So kawai za a kwashi yara ya zubar da su a wani wuri ne? Bai kamata akwai social welfare a wurin suna duba lafiyansu ba? Bai kamata ana kai musu abinci ba?
Tun a prison da aka riƙe da su a wata 3 din, ba can prison ya kamata a kai su.
Ai akwai rahotanni da yawa da suka ce iyayen yaran masu aka riƙa kira su kawo musu abinci. Ba gwamnati ce ta riƙa ciyar.
To ka gani, wannan ba daidai ba ne. Ya iyayen yaro, duk wani zaka ga wanda yaron shi ma ya je street, ai ba wanda yake da hali ba ne. To balle ka zo ka ce, balle ma kuma a can ko yawan su yara, an san yara sun fita anguwa, sun je sun ga mutane suna yawo da tuta. Akwai yaron da ya ɗinka tuta da ya sayi tuta da kanshi ne. Ina wanda suka ba su tuta din? Ina shugabannin protest din? Akwai guda ɗaya wanda aka kama shi an kai shi kotu. Ina jami'an bincike, su police din da mai ba za su tambayi yaran waya baka tuta, ina ne ka samu tuta, a je a kama wanda ya ba su tuta ba, sai a je a kama su ana gallaza musu masifa. Wannan ba daidai ba ne.
To irin wannan caɗin da aka yi wa gwamnati har ta ɗauki wannan mataki na yafe wa waɗannan yara. Baka jin idan za a zo a yi irin wannan caɗin akan gwamnatin akan wannan batu na tax reform bills ɗin nan da shugaban ƙasa yake so sai an yi aiki a kai, wataƙila shi ma zai haƙura ya janye?
Ni ba na supporting protest, wato mene ake cewa?
Zanga-zanga.
Zanga-zanga, a ba dole sai an yi zanga-zanga ba. Mu da muke wakilan jama'a, ai abun yana gaban mu. In an ce kar mu yi, kamar yadda aka ce kar mu yi yanzu din, wanda ya je ya yi, ai is on his own. It means bai wakilci jama'a ba kenan. Ni yanzu gwamna na ya ce ba za a yi ba. Sarkin sarakuna mu sun ce ba za a yi ba, to ni waye ne kuma zan je a ce a yi? Kaga shi yasa na ce maka is dead on arrival, ko kuma ya kamata ya zama dead on arrival. Ni abin da nake yi yanzu din taimakon gwamnati nake yi, don ni dan majalisa ne. Idan yanzu kudirin nan ya kai ga inda ya kai din, in mun kashe ta, to ba zai sake dawowa ba. Amma in an janye ta, an yi mata kwaskwarima, in gwamnoni mu gobe sun ce wannan abun yana da kyau, ku amince, rana ɗaya za mu ba da amincewa.
Distinguish, kana ta magana fa akan gwamnoni, a gefe guda su ma ana yawan zargin su da cewar sun taka rawa wajen jefa ƙasar a halin da take ciki. Tunda ana ganin shugaban ƙasa yana ba su kuɗaɗe, musamman bayan janye tallafin man fetur, ana ba su kuɗaɗe da yawa don su yi al'umma hidima, kuma an zarge su da baya cewar karkatar da kuɗaɗen suke, ba sa yin aikin da ya dace.
To me yasa a ba a binta da yadda ya kamata? Wayansu gwamnoni na, in kai magana, ba duka gwamnoni ba ne. Akwai gwamnonin da suke aiki, akwai jihohin da gaskiya in ka je, daga kana shiga jihar ma za ka ga aiki a ƙasa, ko ba haka ba? Akwai gwamnoni kuma ba abin da suka sani banda su yi almundahana da handama da kuma cin hanci da rashawa. Akwai su kuma haka kuma a majalisa, kuma haka ko a ina, kuma haka ko a wani gari akwai ma nagari, akwai wanda kuma abin nan. So abin da za a yi dama gwamnati shine ta tabbatar da cewa wato akwai hukumomi wanda za su sa ido akan me aka yi da kuɗin jama'a. Talakawa ma su sa ido. Talakawa ga sunan, gwamna ya je a ƙarshen wata ya zo yana alfarma kamar daga aljihunsa ne, maimakon a yi tsari wanda zai kawo ma jama'a a ci gaba, to sai a mai da shi. Yanzu babban matsalar ma a Najeriya, a democracy na Najeriya, shine maimakon ya zama gwamnatin jama'a don jama'a tare da jama'a, in mun je mun gama zaɓe sai ya zama ta gwamnatin wani mutum don wancan mutumin ɗin, in ya yawa ma da yan uwansa. Ka gane ko? To wannan shine babban kuskure.
Ita ma gwamnatin
Mu kuma, ina zuwa mana, mu kuma mutane talakawa ko kuma talakawan mu, bayan sun gama zaɓe su an fara gallaza musu masifa, sai Allah ya isa, ai za a zaɓe na gaba zai zo, a'a menene menene, wannan an cutar da su. Ba a gani ba sa yi haka a kasan Turawa ai, inda muke kwafa din. In sun fara gani abu guda ɗaya wanda ba daidai ba, ko kuma sun ji labari za a fara ma, za su ce a wannan ba ma so. Kuma shine dole kuma a saurara. Akwai wanda za su rubuta petition, shine abin da suke yi. Za ga suna yawo, ina zuwa, za ga suna yawo a layi suna ce ka sa sunanka cewa ba a son wani abu. Yanzu war haka ya kamata a state ɗin nan yanzu talakawa da matasan mu su fito su fara sa sunayensu da ward na zaɓen su, su ce su ba sa so a ƙara haraji. Ai shi shugaban kasa ya
Amma kana ganin wannan zai yi amfani, distinguish?
Zai
Cewar ga janye tallafin man fetur, talakawan sun fito sun ta nuna cewar ba sa so, ba sa so, amma gwamnati ta yi gaban kanta ta yi.
A'a, ai wancan din abun an zo an ɓata rawa da tsalle.
Kamar ya?
Tawayen da aka yi baka gani ba? Kuma talaka ya je yana fashe shagon talaka wanda bai san komai ba, yana kwashe wahalan da ya yi, dukiyan da ya yi, maimakon ya tsaya a layi a kan hanya ya nuna rashin goyon bayansa da abin nan, sun je suna attacking mutane, suna kona gidajen mutane.
Wai kafin a yi zanga-zanga, tunda ai sun ta kokawa ana cewa
A'a, ai magana kafin a yi zanga-zanga din, lokacin har yanzu ba wanda suka fito A lokacin a zaman shugabannin 'yan zanga-zanga ɗin cewa to mu ba masu ba gashi ba na NLC yadda suka yi nasu. Kullum sai su ce to za a yajin aiki, an sun ajiye aiki, sai su kama hanya su zo wannan majalisa. Ni da kaina na taɓa addressing nasu ya fi so uku a zaman lokacin ina mai tsawatarwa. Daga wurin sai su koma gida. Daga wurin gwamnati ta kira su a zauna da su. To lokacin nan wannan zanga-zangar da aka yi, sun zo sun yi amfani da yara ƙanana nan ne. Maimakon su su ja gaba su jagorci wannan zanga-zanga din, sai suka sa yaran talakawa wanda su ruɗe su da tuta ɗin da ₦1,000 ko 500. To kaga ana samun matsala. Wato abu ne wanda ba a yi shi bisa gaskiya. In baka yi abu bisa gaskiya ba, ba yadda zaka samu gaskiya. In kuma zaka gani, ai an cire ni a abin nan mai tsawatarwa don an ce wai ina sukan jam'iyya na. To wannan magana ba abin ba daidai ba ne. Ba wanda ya kira ni ya ce to kai ka je kai wannan magana, me yasa ka je kai wannan magana? Aka yanke mun hukunci. Ba na hakura ba, amma ban daina magana ba. Gashi na magana da kai kuma ina cewa in dai wannan ƙarin
To ai kada ka ƙara yin sabon laifi yanzu.
Wane ne laifi?
Musamman yanzu gashi ka ce waɗanda suka
Ai ba yanzu ne na fara wannan magana ba. Ya daɗe kuma ina yi.
Waɗanda suka kewaye shugaban ƙasa ɗin cewar sun kulle ƙofa, sun hana shi a gaya mashi gaskiya.
Eh, banda haka ma shi shugaban kasan ya yi kuskure. Na ce maka ba a gwamnati da yan gida. Ka nemi wanda associates naka ne wanda za su dube ka ido kwaro kwaro su ce maka a'a, wannan ba daidai ba, su baka shawara na gari. Amma idan ka je ka tara gwamnatin ka, ka sa ministocin ka mafi yawa fadawa ne wanda cin su da shan su da rayuwansu kamin su ka zama shugaban kasa yana kanka, ba za su iya su dube ka a ido su ce maka ba haka ba. Ni so da yawa ni da Tinubu mun yi ido da ido haka akan wa'insu ra'ayi, ni ce ni ba zan yi ba, amma bai ce wani wai, sai dai kawai yana ce min wani akwai abin da sunan da yake ce min, yake kira nan da sai ya ce wai I'm stubborn, ka gane ko, and blunt. Stubborn and blunt haka yake ce mu. Akwai lokacin da na kira shi na ce kai kafinta an baka ka yi gyara Najeriya yana yoyo, kuma ba gashi har yanzu abun yana yoyo. Sai kawai ya mai da abun wasa, ya ce to kai da kai apprentice ma ka gudu ka bar aiki din, baka zo ka mika kwano ko kusan da za a buga da shi ba, kuma ka zo kana zargin banza. Haka muke yi da shi. Amma wayansu yankan zaginsa suna buɗe baki su je har ma wayansu suna zagina. Me yasa? Don suna nema shiga a wajensa. Ni ba neman shiga nake a wajensa. Alhamdulillah da abin da Allah ya bani. Ni talaka ne, dan talaka.
Neman shiga a gurin nasa ko shine yasa to wasu daga cikin ma ƴan uwanka ƴan majalisa ba sa goyon bayan fitowa su ma irin haka yadda kake yi su riƙa kalubalantar gwamnati?
To wallahi ban sani ba, amma in kana majalisa, kana senator ko kuma kana member na House of Rep, me za ka nema kuma a wajen shugaban kasa bayan Allah ya baka? Kuma ɗaya daga cikin abun da karansa za ka yi shine ka yi oversighting shi shugaban kasan. Me oversight?
Bibiya.
Bibiya. To mu bibiya muke yi, kuma ba zan daina bibiya ba. In yanzu ni ba senator ba, na gaya ma ba ruwana, amma ni senator ne, ina wakiltar jama'a. Kuma worst of it, yanzu ya zamanto musamman yan arewa, kai yan Najeriya ma, a cikin mu'amalan da nake sai su ce kakka daina maganan da kake, kana faɗan ra'ayinmu ne. To sai in gudu? Ba gara na mun ɓata da shugaban kasa ɗin kuma in zauna lafiya da mutane na ba? Don a ƙarshen ina zan je?
Duk wace alaƙa mai kyau da kace akwai ta tsakaninka da shugaban ƙasar har da matarsa, gara ku bata akan
A ba mu ɓata ba ai. Ai yanzu kwanan nan ma matan ta je Maiduguri. Tana ce mun yanzu kuma da muke nake dafa tuwo a villa baka zuwa ka ci. Nace a an kulle ƙofar. To in kin buɗe ƙofa ko kuma kamar yadda kika saba da ki ce mun zo an dafa miyan da kake so, sai zan zo in ce mata mun yi wasa da
To amma duk wannan abubuwan da kuke dan yi jifa jifa din bai sa daga baya ko shugaban ƙasa ko ita matar tasa sun tattauna a kirawo ka a ce me yi shawarar gaskiya dan al'umma ba?
A'a, ni wannan kuma gaskiya Allah bai sa lokacin ba, kuma ni ban damu da haka ba. Don me yasa na ce ma ina magana don dalilai biyu. Ɗaya shine ɗan kuma wanda shine babba, ni ɗan siyasa ne, akwai haƙƙi a kaina in yi magana a madadin jama'a wa kowaye, kuma su jama'an su san na sauke hakkina, Allah ma ya san na sauke hakkina. Na biyu shine in yi maganan a kunnen shi shugaban kasa wanda ban samu dama ba, kuma ba zan je extra mile Wato in yi shishigi don in ga shugaban kasa ba, don ba abun da nake nema a wajen shi, shi ne ba yake nema a wajena. Me yasa na ce haka? Don shi shugaban kasa bai da kuriya mini, bai da shi, don shi ba dan Southern Borno ba ne. Amma ni dan Najeriya, ina da kuriya ma president. Ka gani ko? The only thing da yake da shi, kila don shi ne shugaban kasa, to yana da ƙarfi fiye da ni, ya ga cewa wannan ɗin shi ɗin tawaye ɗin nan, bari a yi waje da shi. To wannan kuma ya danganta ga Allah da jama'an da suka kawo ni. Ka gane? So Ibrahim, na ce maka talakawa su ne nake wakilta don dalili biyu. Ni ɗan talaka ne, a talauci na tashi, amma lokacin wato Najeriya yana da kyau. Ni ko takalmi ban da shi lokacin na shiga Amma mun samu rayuwa mai inganci, gwamnati tana mana komi har na zo makaranta.
Samu rayuwa mai inganci.
Lokacin da na gama makaranta, kamin in je NYSC, ina da aiki guda uku wanda aka zo aka yi min interview a Kaduna Polytechnic kamin ma in tafi NYSC. Kamin ma in tafi NYSC, lokacin ina da aiki uku.
Sai ka zaɓa ka.
Sai na zaɓa. An bani koyarwa a Ramat, an bani aiki a Ministry of Trade and Corporate Trade and Ministry, an bani aiki a Nigerian Flour Maiduguri Flour Mills, lokacin an buɗe ta sabuwa, tunda ni kasuwanci na karanta, ana son commercial officer. An bani wannan aiki uku kamin in zo in ɗauki na Ramat. Dr. Yabani yana da rai a nan lokacin. A Ramat yan kasan waje suka fi yawa a cikin malamai, yana so ya tada yan ƙasa don su su yi taking over. Ya zo yi min alkawari, ya ce ku zo, ku zo Ramat ku yi aiki, in ku yi shekara 2 za a ba ku scholarship ku tafi kasan waje, ku je ku yi karatu, ku dawo ku ci gaba. Haka aka yi. Bayan shekara 2 aka ɗauke ni aka kai ni America, na je na yi masters, na dawo da cewa zan yi shekara 2, sa'anan in sake koma America in yi PhD. To ni zaman da na yi America na shekara 2.5, ni gaskiya ban ji daɗin shi ba, don ba inda ya fi gida. A kasan America ko gaisuwa mai kyau ma baka iya kai da mutane, kuna tafiya kowa yana sauri. Ni ba mu sa Eh, ba majalisa wajen da zaka yi hira, ba wani zuwa a ɗaurin aure, ba zuwa wajen ta'aziya.
Kowa ta kansa yake.
To mun tashi, mun saba, mun girma a cikin mutane. An zo kuma banda haka, bayan wata 6 sai wani irin bala'in sanyi ya zo, ka gane ko? Kullum kamar zai fita. To ni ce a ni bari koma gida. Na koma gida. Tun daga lokacin har yau ban sake koma America ba, sai lokacin da malami na ya rasu. Yanzu da kake gani na, wallahi wallahi wallahi, ka ji masu uku, ban da visa na ko ina, ban sha'awan ko ina in je. Ni kasan Turawa wannan ban taba zuwa China ba, ban taba zuwa France ba, ban taba zuwa mene sunan shi, ina Japan ba, ban taba zuwa Taiwan ba, ban taba duk ƙasashen waje nan ban taba zuwa ba. Inda na tafi shine America da Ingila. Ingila ma zuwa zuwa ne nake, don akwai abokina lokacin yana zama, kowane lokaci sai ya kira ni mu je.
Shi ma kafin ka zama wakilin al'umma ne.
Yawwa, shi ma a zama na wakili na taɓa tsayawa a wurin. Eh, ‘ya'yana na ce maka guda uku maza, eh, guda biyu sun yi karatu a kasan waje, ban taɓa zuwa ba, ban san inda makarantar su ɗin yake ba. Na uku ɗin da yake makarantar Sadiq, shi da kansa ya ce kai, makarantar nan ya yi tsada, don yanzu dola ya yi goron zabuwa ko kuma suke cewa.
Tashin goron zabi.
Eh, zai koma gida. Na janye shi, yanzu yana Baze University, ka je ka bincika.
Distinguished Senator, saboda yanayin lokaci, magana akan wannan dokar sabunta haraji ko yi wa haraji garan bawul. Ka yi magana akan ƙalubale ne ga al'umma su tabbatar sun gaya wa wakilansu cewar wannan abun ba sa so, kuma idan an zo majalisa ya kasance kun yi magana da murya ɗaya. Baya ga wancan illa da ka faɗa na cewar in za a yi rabon arzikin da aka tara na haraji, jihar da shalkwatar waɗannan kamfanoni suke ita ce za ta samu kaso 60, batun derivation kenan. Akwai wasu ƙarin illoli da zaka fito da talakawa da za su gane cewar lalle wannan babban al'amari ne da za mu tsaya tsayin daka mu gaya wakilanmu kada su amince?
Ai derivation nan kaɗai shine babban illa ɗin. Na biyunsa kuma, duk wani karin haraji da za a yi, musamman na kayan da ya shafi masarufi da za a gyara, wanda za a shigo da shi daga kasan waje, ma'ana farashin su zai ƙara hawa. To kaga duk wannan zai zamanto zai dawo kan talaka ne. Ni nawa matsayi shine a soke haraji kowane iri ne, a dangana da sauran tattalin arziki, a tabbatar da cewa arzikin da ake rabawa ƙasashe ko jihohi Ko kuma MDAs, wato ministries, departments, an yi shi transparently, accountably. In dai kuɗaɗenmu nan ko na mai da muke samu da waɗansu, idan ana sarrafa shi ko kuma ana aiwatar da shi yadda ya kamata, ni ina tabbatar maka cewa Najeriya ba za ta shiga cikin matsala ba. Kuma talakawa a ɓangaren su su daina dogara da gwamnati, su koma ainihin wato abin namu, al'adarmu na gargajiya na nema da ƙarfin su, sana'a wanda Allah ya ce mu yi a zaman mu na musulmai shine kasuwanci, kiwo da kuma noma. To wannan yanzu ma arziki ya koma gona. Shawara na ga matasa, ba matashi ɗan arewan da in Allah ya yarda ba zai iya nome kowane irin hatsi, ba zai iya nome buhu 5 ba. A yanzu yadda farashin abinci yake, in ka nome shinkafa ko masara ko dawa ko gero ko wake, in ka musamman ma wake, in ka nome buhu 10, kai ka zama miliyoniya. To don me zaka je kana ɓata lokaci ana baka
Amma distinguished, ka manta da matsalar tsaro da ta hana noman ma a wasu yankuna.
Ai to ai shine tsaron ma yana ɗaya daga ciki. Idan mun tashi, dole gwamnati ta yunkura. Akwai wayansu wurare da suka tashi suka yi tsaye, wayannan mutane ba su samu nasara a kansu ba, don Allah ba a zalumi bane, yana tare da mai gaskiya ko da yaushe.
Kamar waɗanne irin gurare kenan?
A biyu ina nuna ma, gaya ma, a local government ina lokacin da Boko Haram suka taso musu, matasan su suka yi yunkuri suka tashi, yau ba Boko Haram. Ka je ka bincika.
Wato duk in haka ne, sai al'umma su ma sun tashi sun tsaya.
Yawa, su mara ma jami'an tsaro an tsaro gwiwa, su ƙarfafa jami'an tsaro. To a haka za a samu saukin halin da ake ciki.
To a ƙarshe, ta fuskar alaƙar ka da shugaban ƙasa da kuma alaƙar ka da abokanan aikinka, 'yan uwanka 'yan majalisa, akwai wata mafita da kake gano cewar ita ce za ta fi dacewa akan batun wannan dokar haraji don a ya zama an zauna lafiya ba tare da an samu wani abu na rashin fahimta ba?
A janye, a janye, a janye wannan
Janyewar kaɗai shine mafita?
A'a, ba kaɗai ba ne. Ai baka bane na yi landing ba. Idan an janye, yanzu abin da suka yi shine sun yi approaching abun upside down. Ka gane?
Na'am.
A fara daga ƙasa zuwa sama, ba daga sama zuwa ƙasa ba. Ma'ana, a janye, a zauna da gwamnoni, a yi musu bayani, su fahimta, su fito su yadda cewa abu ne wanda ya kamata a yi. A zauna da sarakuna, a zauna da National Economic Council, a zauna da private sector. Idan an gama, to ai magana ya kare a wajen mu majalisar wakilai, don dama mu wakilin jama'a ne. In jama'a sun ce eh, wannan harajin zai yi mana amfani, yana da kyau a je a yi, to rana ɗaya sai mu yi approving ɗinsa.
Amma ga a baya kuma ka faɗi ƙalubale na rashin gani a ƙasa, ma'ana ba a yi wa al'umma ayyuka da kuɗaɗen harajin ma da ake.
A idan ma an yi alkawari cewa yanzu kamar a ce wannan harajin ko kuma ƙarin mai nan ko kuma yi tsarin mai nan ma, kuɗaɗen da yake shigowa ta wajen mai, kamar yadda wayansu kasa suke, kamar Norway ne ina jin komai, kuɗin shigowa nasu daga mai suna da tsari a kai: za a yi hanya da na kaza, za a yi asibiti na kaza, za a yi mai na kaza. Idan an yi wannan, ai ba wanda zai koka. A ce kuma makarantu, ga ilimi, ga abin nan, kuɗin da aka samu za a rabar da shi don a yi wannan aikin. Sa'annan a samu hukumar da za su je su tabbatar akan cewa an yi wannan aikin. Sa'annan a samu hukuma kamar wajen ɓangaren justice ko EFCC, za su duba cewa wannan wata an baka miliyan biliyan 1 don ka yi hanya. To watan yana karewa ko da wata ɗaya, sai a ce EFCC su je su duba an yi hanyan. In ba yi hanya ba, a cafke mai shi. Ko to amma ba a son gaskiya, ana ta kwana-kwana, ana ta kwana-kwana. Shi yasa har yanzu muna cikin kwana, ba mu je ko ina ba.
To distinguish, ganin cewa irin ka masu faɗar wannan gaskiyar fa ba ku da yawa, ko da ma a zauren majalisa, fitowa dai a fili a bainar jama'a a faɗi irin wannan, irin ku ba ku da yawa. Kana ganin irin waɗannan shawarwarin za su iya yin tasirin da ake so har a samu irin mafitar da ake?
Eh, in Allah ya sa mun samu ire-ire na da yawa. A gane, it's not easy, ma'ana
Ba abu ne mai sauƙi ba.
Da abu ne mai sauƙi ba. Kuma faɗan gaskiya yana da illansa. Ko a zamanin annabawa, in kai mai faɗan gaskiya ne, talaka wanda ma kake gaya musu gaskiya sai su yi ca a kanka. To amma bai soke ma mutum haƙƙi ba. Ka gane? Annabi Nuhu yana wa'azi shekara 950.
Ko 950. Mutane sun ƙi, sai Allah ya kifar da su gaba ɗaya. To, 'yan majalisa, kamar yadda na ce maka, na farko akwai yadda Allah ya halicci mutum. Ni ba a mutumin zan je majalisa, iyalina da yarana, na shirya na sa kayana, za su ce, "Daddy, don Allah yau kai mana alkawari ba za ka yi magana ba." Sai in ce, "To, zan yi ƙoƙari." Amma na je na ga abun da ya kamata yi magana, wallahi zan yi. Akwai wani kuma a majalisa yana nan, ba wai bai da ilimi ba, ba kuma bai da sani ba, ba wai abu nan ba, amma Allah bai halicce shi irina ba. To, wannan ba za ka canza shi ba, kuma bai zama cewa shi ba dan majalisa mai kyau ba ne. To, akwai wayansu kuma suna ganin cewa idan an kayi magana fa, to za ka rasa wani abu, kamar yadda ni na rasa matsayina, ko ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Na yi senate leader ni. Saraki, wanda shine shugaba, muka yi yaki ya zama shugaba, shine ya announcing tsige ni. Nan yanzu kwanan nan Fabio, ba wanda bai sani ba, na yaki dan uwana don ya zama Yari abokina ne, jiya ma muna tare. Abokin ma ba wai ni abokina kawai ba, abokin mahaifina. Ya taimaka wa mahaifina. Da mahaifina yana da rai, ba zai bar ni ma an bi bayan Akpabio ba, ka gane? Amma ban bata da Yari ba, na yi mishi bayani ya gane, kuma mu abokanai ne har gobe, ka gane? To, amma ba kowa ne zai iya yin haka ba. Akwai wanda suka yaudare shi lokacin, ka gane? Sun yi masu gwagwarmaya da alkawarin cewa za su zaɓe shi, ba su zaɓe shi ba. Amma ni na gaya mishi gaskiya, ni sai ba zan zaɓe ka ba, Akpabio zan bi, don ba zai yiwu mu samu musulmi president, vice president ma musulmi, kai kuma aka zama na uku kai ma musulmi, shi na huɗu ma kakakin majalisa ya zama musulmi ba. Ya amince, yanzu mun yi gaba ko. Amma akwai mutanen da su suna jiran wani abu, ko kuma suna ganin an shafa musu wani abu a baki za su hakura. To, ni yanzu me za a shafa mu a baki a wannan lokaci?
To, wanda kira zaka ga 'yan uwanka, abokan aikin ka 'yan majalisa?
Ma mu kashe wannan, mu matsa a janye. Bana so a kashe shi tukuna, amma a matsa, mu matsa, mu yan majalisa, musamman mu yan arewa, don na yi magana da yawa da yawa na da yawa, na musu magana, na ce su mu fito fili tun kamin a fara magana ma, cewa kai, wannan maganan ba wai a'a babu shiga, a janye, a koma wajen gwamnoni da wayannan, ku gyara shi. In kun shirya a tsakanin ku kawo mana a majalisa, muna muku alkawari rana ɗaya in dai har talaka sun amince, to mu mun zo za mu yi public hearing ne kawai don mu tabbatar da cewa talakawan sun amince, kuma za mu gayyaci talakawan Najeriya ko mutanen Najeriya gaba ɗaya. Shin wannan soye-soyen da za a yi, kun yarda da shi? In sun ce sun amince, to a cikin awa ɗaya komai dare za mu bada.
Har da shi gyaran kundin tsarin mulki da kace dole sai an yi shi makafin a yi?
Eh, ana kan magana ai. Ba kwanakin baya mun zo nan Kano muna yi ba? Ana kai, kuma dan arewa ne yake jagorta. So shi yasa nake ce muku, in yan arewa sun kwantar da hankalinsu kuma sun yi holding namu responsible, to baya da za a cutar da mu, don duk wani shirmen da suke magana ɗin nan, maganan democracy ne, ba yaki ne ya kamu ba, baki ne da yawa. To, ire-iren mu kuma mu muna nan, wanda da yawa ma akwai wanda ma sun fi ni magana, irin tsara magana, kawai dai sun yi shiru tukuna ko kira bisa lokaci mai. Amma ina tabbatar maka cewa ba ni kaɗai ba, wallahi ina na tabbatar mafi yawa daga cikin mu yan arewa ba za mu yadda a cutar da arewa muna majalisa ba, ba zai yi ba.
To, Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa, distinguish.
Amin ya rabbi.
Masu kallo da sauraron mu, nan za mu yi sallama da ku a cikin wannan shiri da muka yi na musamman da bakonmu Distinguished Senator Muhammad Ali Ndume, wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya kenan, wanda muka tattauna kan nauye-nauye da ke kansu na harka ta wakilcin jama'a. Distinguished, mun gode ƙwarai da gaske, sai a sallama da masu.
Masha Allah, Ibrahim. Jama'a, assalamu alaikum.
To, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.